A yallaɓai, muna tare da kai kai tsaye.
Gaskiya ne, Misbahu.
Eh, amma ka saita min kyamarar ka, yallaɓai, mu ga kanka sosai, kai kanka ya fi kawo mana fili a sama, yawwa.
Haka ta yi?
Yawwa, haka yayi. Yawwa, to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke kallo a wannan rana muna tare da wato president, wato Tambuwal ɗan Sokoto, wanda a wannan lokaci za ku gan mu da shi a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube wanda muke tare da shi. A president, duniya tana tare da mu da kai a wannan lokaci. Wato yau kashi ka shigo cikin gidan wannan TV namu, kuma inda aka ganka an san akwai wani muhimmin abu wanda ka zo mana da shi. Da farko, me za ka fara cewa mutanen duniya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Jama'a, Ina kowa fata ta alkhairi.
Na'am.
Allah shi biya muna bukatunmu kuma shi kawo zaman lafiya a ƙasar mu.
Na'am.
A yau ina son in tabbatar mu mutane na Najeriya da duniya gaba ɗaya
Na'am.
cewa wannan dambe na motar mai girma gwamnan jihar Sokoto
Na'am.
Wanda kana ji na, Haji Misbahu?
Eh, muna tare da kai.
To, ina son in tabbatar ma kowa cewa kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu gudanar da wannan dambe na mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda local government 23 na jihar Sokoto suka fafata, inda Gwaranyo local government, inda Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda yake wakilta, zai haɗu da Shagon Kosilaye wanda ya hito daga Wamakko local government. Wannan damben za a yi shi ranar 20 ga wannan wata in Allah ya kai mu a Giginya Memorial Stadium a nan jihar Sokoto, insha Allah.
Yallaɓai, wannan dambe a baya ya ɗauka, duniya ta riga ta ɗauka, wanda ake ta cewa final an ƙi a yi final ko an ƙi a yi abu. Kowanne shiri a kai wa mutane dama, ko kuma shirin yanzu ya kammala ne Allah ya kawo ranar final ɗin, ko kuma akwai wasu abubuwa wanda suka tsayar da kai a baya?
To, wannan dambe dai kowace irin jita-jita an ce a kan shi.
Na'am.
Amma mutane ya kamata su fahimta cewa komi ake yi sai an tsara shi za a yi shi. Fatan mu a nan shine Allah shi gwada muna 20 ga wannan wata.
Na'am.
Insha Allahu za a fafata wannan damben a Giginya Memorial Stadium da ke nan jihar Sokoto. Kuma muna fatan mai girma gwamnan jihar Sokoto zai zo ya zauna gaban shi a fafata wannan damben, insha Allah.
To, yallaɓai, da yawa mutane, musamman mutanen jihar Sokoto wanda suke halartar wato gidan dambe na jihar Sokoto, wanne shiri ciyaman ya yi musu game da ɓangaren tsaro?
A wannan babu matsala. Insha Allah duk matakin da ya kamata mu ɗauka na ganin an yi shi lafiya an ƙare lafiya, mun ɗauki matakai bi izinin lahi.
Yallaɓai, wannan wasa ka sa shi wanda yanzu gashi Allah ya sa wasa ya zo ƙarshe. Za ka iya gaya mana ta daga farkon
Kuma a ƙare shi lafiya.
Na'am, muna tare da kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Wannan wasa tun da aka sa shi ya ɗauki tsawon lokaci wanda ba a kammala wannan wasa ba, sai wannan karo Allah ya kawo ƙarshen wannan wasa da ya zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ciyaman, za ka iya gaya mana wani irin ƙalubale ka samu a wannan wasa har ya kawo final yanzu ta zo ƙarshe?
So, ƙalubalen da na samu, ka san jihar Sokoto.
Muna tare da kai. Network.
Tushe da Sokoto.
Na'am.
Kuma mutanen jihar Sokoto sai dai su ga ana dambe ga YouTube ko kuma wanda ya bar gari ya je Kano ko Lagos ko Abuja ya kalla. So mun samu ƙalubale da yawa na rashin fahimtar ka'idodin dambe da kuma yadda dambe yake saboda adawa ta arewa da gurmaɗa. Amma insha Allahu Yanzu kaga muna da wajen shekara ɗaya muna wannan, mutane sun fara fahimtar mu kuma sun gamsu, sun gane cewa muna iyaka ƙoƙarin mu. Yanzu alhamdulillah 'yan kallon jihar Sokoto sun san abin da a dambe, kuma sun san ka'idodin dambe, kuma suna sha'awa, kuma suna son wannan al'ada. Don haka ina mai baka tabbaci, bi iznin layi za a zo a yi wannan damben lafiya kuma a ƙare shi lafiya. Wanda Allah ya ba nasara, kamar yadda kuka sani, zai ci wannan mota 406. Wanda ya na biyu shi ma zai samu sabon mashin na naira miliyan 1,700,000. Wanda ya na uku shine zai samu naira miliyan 1. Wanda ya na huɗu shine za mu ba naira 500,000 insha Allah.
Yallaɓai, daga lokacin da ka samu jihar Sokoto ka fara buga wannan wasa, aka zo aka fara aka buɗe wannan wasa a jihar Sokoto, lokacin da wasan ya dawo hannunka a jihar Sokoto, wane nasarori ka samu wanda zaka ce an samu ci gaba a baya da yawa akan wane nasarori ka samu a yanzu akan da zaka iya kawowa?
Nasara ta farko dai da nake alfahari da ita, an ce ba a dambe Sokoto a yi sati 2. Na ware 6 ga watan Nuwamba 2024, yau gashi muna 9 ga watan September 2025. Wannan nasara ce babba. Nasara ta biyu shine duk gidan damben da an Najeriya an je an yi research, an yi bincike ba tare da sanin mu ba, an Sokoto Center ita ce the best ta tsara dambe da hana shaye-shaye, inda aka bani award na Ambassador of Peace of Nigeria. Wannan mace cewa mu ne drugs smoking free, kuma muna yi a bisa ka'ida, kuma mutane na amfana. Su waɗanga yaran da muke wannan wasan su ma suna filin, suna samu kuma suna godiya. Wannan shi ma ci gaba ne.
Haka ne.
Sannan ci gabanmu na uku, za ka ga cewa mutanen jihar Sokoto kullum muka buɗe gidan dambe za ka ga oba mutum 5,000, 10,000, matasa masu irin haɗa cikin unganne da masu irin sace-sacen nan da waɗanda ke wasu abubuwa duk sun bari, sun dawo gidan dambe, an yi curbing wannan criminality ɗin. Sannan dattijai waɗanda ke da irin rashin lafiya suna bi ɗan waya, zai go and sit su ɗan catching phone, su ɗan mance da wasu abubuwa, su samu wani nishaɗi wanda zai sa su ji daɗi. Su ma mun yi taking care ɗinsu insha Allah. Wannan ma ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Kuma mun yi promoting wannan al'ada, al'adar ta kahu kuma ta karɓu, kuma mutane na gamsuwa da ita.
To wani shiri kai wa musamman su 'yan damba ga baki ɗaya a nan gaba?
Eh,
Wani shiri kai wa 'yan dambe? Na'am.
Fata ta yanzu haka da nake magana da kai, da ni da ciyaman ɗaliti na jihar Kano, Mamman Bashir, muna wani tsari da mun kai da shi wanda mu sai mai demonstrating na kuɗi naira miliyan 30. Saboda muna so
Yalla bai, kana dan fita daga cikin kyamarar ka.
Eh.
Kana dan fita daga cikin kyamarar ka, kaɗan gyara sosai ka fito mu ganka. Yawwa.
Kana gani na yanzu?
Eh, yanzu muna ganin ka, gashi nan.
Kamar yadda ni gaya maka cewa ni da Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin dambin Najeriya, mun ga ya kamata mu ko da wata hanya wadda waɗannan matasa su ma za su amfana. Abubuwan da ka faruwa a wurin kokowa na Nijar da abubuwan da ka faruwa a ƙwallon duniya, muna so waɗannan yaran su ma su gane cewa abin da suke yi ana gamsuwa kuma ana karɓuwa. Muna nan mun hito da wani tsari wanda insha Allahu bayan an ƙare wannan damben, tunda shi ya ƙare nashi na sarauta, mu ma mun ƙare damben mu na gwamna, to za mu haɗu mu zauna mun hito da wani abu wanda in Allah ya so waɗannan yaran za su shiga niya ta naira miliyan 30 insha Allah.
Ta miliyan 30 wanda za ku sa wa su kansu 'yan damben kenan. Wato to wannan shiri da kuka yi, abinda za mu fara cewa Allah ya ba ku nasara, ya ƙara muku ƙarfi.
Da yin wannan abu da kuka gani ya dace a yi. To amma misali yanzu shine dai shiri naku na gaba kenan bayan gama wannan final.
Insha Allah.
To wannan wasa na jihar Sokoto.
Za mu zagaya Za mu zagaya duk jihar da ka sani a Najeriya wadda ake harkar dambe, sai mun zo mun yi wannan demonstration kuma mun yi wannan wasa.
Na'am.
Insha Allah waɗannan za su umarni da wannan kuɗin da ka ji na gaya maka.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin mu da wato president kenan, wato Tambuwal ɗan Sokoto, yadda kuka ji albishir da ya yi wa musamman 'yan dambe na Najeriya wayanda bayan gama wannan final da za a yi a jihar Sokoto, wanda kuma wani shiri da suka shirya da shi da Sarki Mamman Bashar Ɗanliti da sauran ƙungiyoyi na ƙasa gabaki ɗaya suka yi wannan shiri, wanda in Allah da 'yan dambe za su san cewa yanzu ne suka fara dambe. Kuma in Allah da kamar yadda mutane kuke biyo mu, kuke kallon yadda ake fafata wannan wasanni, saboda haka ku biyo mu ta comment ku nuna mana cewa wannan shiri da suka yi a wanda fatan alkhairi za ku yi musu. Saboda haka President Tambuwal, godiya muke da wannan gidan TV namu da ka shigo. A ƙarshe, wanda fata za ka yi wa wannan gidan TV na Musbahu Kano?
Don ina fatan wannan gidan TV Allah shi sa mai albarka.
Amin, amin.
Gaskiya ka taimaka ma wannan al'ada, duk abin da ya kamata a yi na tabbatar da Allah ta ɗaukar Misbahu Kano ka yi. Kai ma Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah shi ba mu dama na mu zo kai ma mu karrama, mu nuna lallai ka taimaka ma wannan al'ada.
A to Ni ma
Muna da shi a ciki da sauran duk masu YouTube insha Allah.
Gaskiya godiya muke, Allah saka da alkhairi a president, mun gode. Mun gode.
Ina ganin Zamana na president. Zamana na president. Zan ga abin da ya kamata a yi a karrama ka insha Allah.
To godiya mai yawa, Allah saka da alkhairi a zama ka da president ka tunda yanzu mun ga kwanaki an ga kyallinka a jami'a ta farko a jihar Kano, mun ga kyallinka ka shigo jami'a ta farko. To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode.